أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Ci gaba da yin raddi zuwa ga Profesa Mansur Sokoto bisa maganganun da ya yi a kan mimbarin huɗubar Juma'a, kamar yadda muka fara dannawa a zaman da ya gabata. Mun danna kunji gun da yake nuna cewa Iran fa bata yi abin da ya dace ba, musamman ga Falasɗinawa. To yau ma za mu danna shi ku ji gun da yake cewa shekaru 77 aka yi ana yaƙar Falasɗinawa, amma Iran bata taɓa kai hari ko so ɗaya a matsayin Falasɗinawa ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Amma tsakaninku da Allah, shekara 77 ana yaƙi da Falasɗin, sannan yanzu kusan shekaru 40 da kafa ita wannan gwamnatin ta masu raunna, sun taɓa kai ma Isra'ila hari, abinda ake ce ma hari, da duk wa'annan manyan makaman nasu akan bala'in da take ma Falastinu? Sai yanzu da aka taɓa su. Saboda haka in ka ce don Falastinu ne, ba gaskiya ba ne.
To kamar yadda na yi ishara a zaman da ya gabata cewa dokoki na ƙasa da ƙasa ba za su ba da dama a ce Iran ta shiga yaƙi wadda ake yi tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ilawa ba. Amma kuma akwai hanyar da ake bi, kamar yadda ita Amerika take taimakon Isra'ilawa da makamai, to su ma Iran za ta iya taimakon Falasɗinawa da makamai, kuma abin da Iran ta yi kenan. Akwai buƙatar mu ji hakan daga bakin babban kwamandansu wadda ya yi shahada, wato a Shahid Sinwara, gun da yake cewa:
أعيد وأكرر، لولا دعم إيران للمقاومة في فلسطين لما امتلكنا هذه القدرات. نعم، لقد تخلت عنا أمتنا، تخلت عنا أمتنا في اللحظات الحرجة والصعبة، تخلت عنا أمتنا ودعمتنا إيران بالسلاح والعتاد والخبرات.
To abin da yake cewa shine ba don Iran ba da wannan ƙarfi da muke da shi ba mu da shi, domin kuwa a lokacin da al'ummarmu na Larabawa suka yi watsi da mu, Iran ita ce ta taimake mu, ta ba mu makamai, ta koya mana yadda za mu yi amfani da makaman, ta ba mu ilimin abu a daidai lokacin da al'ummarmu na Larabawa suka yi watsi da mu. Saboda haka a nan maganar wannan shahidi kuma komanda na Hamas za mu ɗauka, ko kuma abin da wannan bawan Allah don kawai ya bar farin gemu yake faɗa za mu ɗauka? Wannan bawan Allah fa a ƙarshe wannan nasara da Iran ta samu ya karkasa waɗannan nasarori. Ya ce Iran ta samu nasara, ya ce har Amerika ma ta samu nasara, domin wai ita ta sa aka yi yaƙin, kuma ita ta iya ta tsaida yaƙin a lokacin da take so ta tsaida, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ita kanta Amurka, uwar game rikicin, ta yi nasara tunda ta hasa wutar yaƙin, kuma ta iya dakatar da shi sadda take so, bai kubuce a hannunta ya zan babban bala'in da ba ta iya taro shi ba. Domin misali, da yaƙin nan ya wuce haka, Iran ta garkame Madiqul Hormuz, hanyar da tattalin arzikin duniya yake bi, to duk ƙasashen duniya za su iya juya mata baya, kuma ba za ta iya fuskantar su ba. Haka kuma idan yaƙin ya ci gaba, ɓannar da zai yi mai 'yan lelin tata, wato ina nufin Isra'ila, za ta kai inda ba su iya ɗauka. Domin daman ƙasar 'yan ƙaramar ƙasa ce wadda mutanenta ba su kai miliyan 10 ba. A Najeriya muna da gari guda wanda ya fi Isra'ila yawan mutane, ba kuma ko gari guda. Misali Lagos, Ibadan, Kano, kowane ka ɗauka shi kaɗai ya fi girman ƙasar ta Isra'ila gaba ɗaya. To kaga inda yaƙin zai ci gaba, gaba ɗaya murƙushe ta Iran za ta yi.
To in mun kaddara haka ne, ta yi nasarar sawa a yi yaƙi, to abin tambaya a nan shine, shin ta ci nasara a cikin yaƙin? Amsa shine a'a.
Sannan da kake ƙoƙarin nuna cewa inda an ci gaba da gaske 'yan lelenta, to da za a yi buji-buji da ita, wato Isra'ila. Wannan haka ne, gaskiya ne a daidai nan gabar. Amma cewa da kai wai za a yi buji-buji ita sakamakon 'yar ƙaramar ƙasa ce wacce ba ta kai mutum miliyan 10 ba, to wannan ɗin ba dalili ba ne. Tana 'yar ƙaramar ƙasa amma ta wargaza haɗin kan ƙasashen Larabawa, ta yi musu buji-buji a kwana 6. Saboda haka yanzu irin wannan al'amarin ba ana la'akari da 'yar ƙaramar ƙasa ce ko babban ƙasa ba, a'a, ana la'akari da makaman da ƙasan suke da shi. Alhamdulillah, ya zuwa yanzu za mu iya ce Iran ta yi nasara, ta yi buji-buji da ƙasar da ita kuma ƙasar a cikin kwana 6 ta yi buji-buji da gamayyan ƙasashen Larabawa. Wannan shine babban nasara da Iran ta ci wadda baka so ka faɗa. Sannan wannan bawan Allah ya ci gaba da nuna cewa su ma Iran sun ci nasara, domin a ƙarshe ya zamo yanzu duk musulmin duniya sun koma suna addu'o'i ma Iran, suna ce Iran ɗinmu, kuma su abin da wannan ba zai musu daɗi ba kenan akan mimbari, kamar yadda za mu ji ya ce.
To ita kuma Iran ta ci wata gagaruman nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi a nan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabe-rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga 'yan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna ƙalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alaƙanta Iran da su, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai in ce mutu bi ghaizikum, sai dai ku mutu da baƙin cikinku, domin nasara kan Iran ta ci kuma tana kan cin nasara. Maganar cewa da kai ku ba kwa so, to sai ku yi ta rashin so, ku haɗu da ku da Yahudawa ku ci gaba da rashin son wannan nasara da Iran ta samu. Mu kuma mu ci gaba da mu da sauran musulmi waɗanda ba su ɗauke da ƙiyayya da gaba na Shi'a ko kuma ƙasar Iran a zuciyarsu, mu ci gaba da murnan wannan nasara da muka samu. In ban da rashin son gaskiya, har a ce ga wani musulmi yau shi yake yaƙan Bayahude, amma kuma kana ta tunani a kai saboda wadda yake yaƙan Bayahudan ɗan Shi'a ne, shikenan. Yau inda wani ne daban yake yaƙan Yahudawa za ku yi murna, ko da Kirista ne kuwa, amma saboda kawai 'yan Shi'a ne sai ku hau ƙiyayya da gaba da ƙoƙarin nuna cewa ba a ci nasara ba, in ma an ci kaza, da kawo wasu abubuwa waɗanda suke nuna cewa lallai zuciyanku nan yana cike da ƙiyayya da gaba. A zaman da ya gabata ya ce wai gamayyar Larabawa sun haɗu sun yi yaƙi da Isra'ila ba su kai ga cin nasara ba. Faɗa wa mutane me ya hana su cin nasara. Abin da ya hana su shine ɗaya daga cikinsu, su shugabannin Larabawan, shi ya zagaya ya je ya gaya ma Isra'ila asiransu, har Isra'ila ta kai ga cin nasara a kansu. Sannan da kake wannan maganar, hatta makaman da Hezbollah suke mallaka yana da ƙaidi, sakamakon wasu daga cikin Larabawa sun ce duk lokacin da Hezbollah suka mallaki kaza da kaza da kaza na yaƙi, mu da kanmu za mu yaƙe su. Amma ka zo kana wasu maganganu. To a ƙarshe dai abin da zan ma albishir shine wannan nasarar za a ci gaba da yi, sai dai baƙin ciki ya kashe ku. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.